Zuri'a Biyu, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 46. A littafin da ya gabata, littafi na 45, mun dakata ne daidai inda "Albishirinki," ya faɗa daidai tana ɗaukan wayar ba tare da ya tsaya ma jin abin da za ta faɗa ba. "Goro," ta bashi amsa tana ƙoƙarin wanke hannayenta a cikin kicin don ta gama ma kwashe tuwo kenan. Wayar ta sakale a wuyanta tana amsawa cike da fara'a. "Dadinki ya dawo, daɗi na." Dariya take ce da shi tace, "Daɗi na ne ni kaɗai, kai ma ka sani bana sharing ɗin shi da kowa a da, amma yanzu tunda dai girma ya zo na amince ya zama daɗin mu mu duka. Shi ma dan kai ne." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wuraren muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu ne daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin waɗannan bayan Allah, membobi na mu da masoyanmu har mutum 11. Dariya ya fashe da shi ya ce, "O su Farida, an girma. Da ba jin kanki kike kamar wata ƙaramar yarinya, ki ta iya shege da shagwaba, ke ga ƙaramar yarinya." Ta murguɗa mishi baki kamar ma yana kusa da ita tace, "Ka san Allah, kafin tafiya na ishiya langa ji nake kamar ma wata 'yar shekara 6 in ina gaban shi. Ga wani kishin shi da nake ko Salim bana son in ga ya kusance shi, sai kishi ya kama ni in ga kamar ma zai fi son shi ne a kaina. Kai in karkare maka ko momi ina kishi da ita. Yanzu kan ma ai mun girma mun bar muku." Ta ƙarashe magana tana shigewa ɗakinta. Kan gado ta faɗa ta kwanta da bayanta tana kallon Salim. Hankalinta kwance, bata ji wani damuwa a ranta ba. San mata daina jin wannan kunci da ta saka wa kanta a da. Tunaninta ba ta son shiga harkar ƙannenta ne kada su raina ta a da. Ya ce, "Ban baki albishir ɗin da na ce zan baki ba." "Ina jin ka," ta faɗa tana lumshe ido. "Dadi na ya ce ya bani sadakin, ya bani sadakanki. Kyauta, babu ko sisi, kuma ma ba sai an yi biki ba, za a ɗaura aure in zo kawai da daddare in ɗauki matata ba tare da ɗan rakiya ko ɗaya ba." Ta saka ƙaramin dariya ta ce, "Haba, a matsayina na ‘yar gata mai mama biyu baba biyu, ai biki za a yi haɗaɗɗe ba ma kama hannun yaro. Wanke ni za a yi ta tas a kai maka, ba wani maganan ka ɗauke ni. Ki ce ma zan ha bari in yi shiru dai, wani abu ma sai ran da ma aka wanke min ke ɗin. Ta rufe ido da tafin hannuwanta cikin kunya ta ce, "Ni fa ba na so." "Me ba kya so? Ni ne ba kya so?" Ta zaro ido ta miƙe zaune har da dafi ƙirji ta ce, "Rufa min asiri, na isa in ce ba na son ka? Ai son ka ban ma fara ba." Hirar sosai suka yi mai cike da soyayya da kuma ƙaunar juna, kuma kun san irin in masoya suna son junansu kuma suna jin daɗin kasancewa da junansu. Da yamma Shamsuddin ya shigo gida, da ganin shi kasan ma yana cikin farin ciki. Mahaifiyar shi ya gani a tsakiyar gida tana zaune a kujera 'yar tsuguno tana tsinkan tuwo, tana tsintan shinkafa ta tuwo. Wani dutse mulmulalle da ke shimfiɗe ne a wajen wanda suke amfani da shi wajen alwala ya nufo ya zauna ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki momina, ni kaɗai." Ta ɗago kai cikin jin daɗi ta ce, "Ɗan ammi tare da kai ka shigo? Ina fatan dai komai lafiya." "Lafiya lau, alhamdulillah." Ta zuba mishi kallo cikin tsokana ta ce, "Akwai labari ne?" "Ba wani labari momina. Ummina." Ta ce, "A'a, faɗi gaskiya dai, da ganin bakinka akwai magana, kai dai kan faɗi kawai dai, albishir zan ba, wani albishir haka zaka bani?" Ya sosa kai yana murmushi ya ce, ba wani labari. Ya sosa kai yana murmushi ya ce, "Ba wani labari da gaske momi." Da ganin shi yana cikin farin ciki, ita ma murmushin ta ce, "Ahab, in ta yi wari za mu ji, amma inda na san ka na san dai akwai wata a ƙasa." Abban shi shigo da sallama, da sauri ya miƙe ya karɓi kayan hannun shi ya shiga ciki, ya dawo tare da rusunawa ya gaishe da mahaifin nashin da ke zaune akan farin kujerar roba. Ya amsa cikin sakin fuska tare da jan shi da hirar da ke shi mutum ne mai sakewa da iyalansa. Babu ruwansa da shekarunsa, haka zai zauna da yaran shi su ta hira da matarsa. "Ya gajiyan garin can naku, me ma sunan shi? Ishiyalanga ko Ishiyangwa ko me ma kuke ce mishi?" Shamsuddin ya ce, "Ishiyalangwa ake cewa." Abba ya ƙara shi da murmushi. Nan Shamsuddin ya ce, "Ai Abba, wannan gari da mutanen cikin shi duka ba abun so ba ne. Ko a lahira ban son zuwa garin nan." Abban shi dariya ce, "Ka ce ka sha da ƙyar. Asalin ma da ƙyar. Ai in gaya maka ma da aka kama ni aka tamke ni akan bishiya. Sadakarwa kawai ne idan na ɗauka ma ƙarshe na ne ya zo, cikin ikon Allah na kuɓuta. In ba haka ba da sai dai buzuna.
Wannan mutane da rashin imani suke wallahi. Abban shi ya karkace kai ya ce, "Oh Allah, Allah ɗaya garin bambam. Har ma na tausayawa yarinyar saboda halin da kace ta shiga. Allah ya sa shiryuwanta kenan, dan yarinyar nan kawai dai bata yi ba. Ba zan taɓa mantawa da ita ba." Jikin Shamsuddin ya yi sanyi, a hankali ya buɗe baki ya ce, "Ai kuwa Abba, baka ganta ba, ta canza sosai kamar ma ba ita ba." Abba ya ce, "Masha Allah, na mata murna. Ka shirya zuwa dare ka kai ni in yi mishi barka, ai mutumin kirki ne sosai." Da daren kuwa suka je, a ƙofar gida suka haɗu da Alhaji ya dawo daga gidan Malam Abdullahi Emeka, suka gaisa a mutunce. Dadi ya ce su shiga, ya ce a'a, tunda dai sun haɗu a nan ma ai yayi, dama zan maka barka ne. Allah ya kiyaye gaba. Sosai suka yi hira tsakankanin su na manya. Yawancin maganan Alhaji yabon Shamsuddin yake yi, sosai abban Shamsuddin ya ji daɗi tare da alfahari da ɗan shi, suka yi sallama a mutunce ya shiga gida. Farida na zaune a gaban dadinta Alhaji Almustapha, sanye take da farin jallabiya, ta yafa gyalenta a kanta bata ɗaure shi ba. Fuskan nan nata yayi shar, ya fara cikewa sosai, sai har yanzu ma akwai rama dai ka an tattare da ita, amma ba kamar lokacin da ta dawo ba. Alhaji Almustapha ya zuba mata ido yana kallon inda ta zauna cikin girmamawa kamar ba ita ba. Ya shafa kanta cikin tsananin ƙauna ya ce, "Ya aka yi, princess ɗina? Me kike buƙata?" Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Babu abin da nake buƙata, Daddy, duk abin da nake so kafin in buƙata aka wadata ni da shi." Ya ji daɗin magananta sosai, hamdala ya yi ta yi da Allah ya nuna mishi Farida cikin kamala da girmamawa. Ya mustukuɗa kaɗan ya ce, "Ina sauraron ki, na ga halama da magana a bakin ki." Matsowa kusa da shi ta yi kamar ma jikinsu zai shafa na juna sosai, sai a ankare take tunda dai ta dawo bata taɓa bari jikinsu ya haɗu da na juna ba. Ta ce, "Daddy, dama zuwa nan in maka godiya bisa ga ɗawainiya da ka yi da ni tun ina ƙarama. Duk da kasancewa na ‘yar matarka kuma ka san inda aka yi aka same ni, hakan bai hana ka ka nuna min tsananin ƙauna ba. Ka fifita ni akan yaran da ka haifa har ma na shiga tsakankaninku. Ban bari ma kun saba da juna ba. Na gode ƙwarai da ƙaunarka na gaskiya a gare ni. Ka bani duk wani soyayyan da uba zai ba wa ‘yar shi. Ina kuma neman yafiyanka bisa ga abubuwan rashin kyautatawa da na dinga aikatawa duk kana nan kana ɗauka. Ka yafe min, Daddy na." Hawaye sosai Farida ke zubarwa, da ganin ta ka san da gaske take yi kuma ta yi nadama. "Na yi maka alƙawarin zama ‘ya ta gari wacce iyayenta za su yi alfahari da ita." Daddy ya kama kanta ya ce, "Farida, har abada ke ‘yata ce mafi soyuwa a cikin ‘ya'yana. Kar in ji kuma kina cewa ke ba ‘yata ba ce, bana buƙata. Sannan duk abin da na yi miki nauyi ne a kaina na sauke, don haka bana buƙatan godiyarki. Na yi farin ciki da Allah ya shirye ki, Allah ya ƙara haɗa kanku. Duk abin da kika aikata har da laifina da son da nake miki ya rufe min ido na kasa ƙwatar kwaɓarki. Allah ya miki albarka, ki janyo ƙannenki jikinki, Allah ya shirya mu gaba ɗaya." Ta yi mushi godiya ta bar ɗakin. Washe gari da asuba bayan ta idar da sallah ta jima akan dadduma tana karatun Alkur'ani mai girma. Bayan ta gama idarwa ne ta ɗaga hannayenta sama tana jero addu'o'i daga nata zuwa na iyayenta da ƴan uwanta da ma musulmai baki ɗaya. Ta shafa tare da miƙewa ta ninninka sallaya ta mayar da shi inda yake babu kaman duk komai da komai nata, har fan ɗinta a inda ta cire take bari da, amma yanzu ina. Cikin tafiyanta a natse ta nufi ɗakin mahaifiyarta ta sallama, ta yi sallama ba tare da ta kutsa kai ciki ba, tana zaman jira a amsa mata. Ta kuma wani sallama, Momi ta shafa addu'an da take yi ta amsa mata sallama. "Momi, in shiga?" Ta faɗa still dai tana tsayawa wajen. "Bismillah, shigo," ta faɗa tare da jinginewa da jikin durowan ɗakin. A hankali Farida ta buɗe ƙofa ta shiga ɗauke da siririn sallama kuma a bakinta. Gaban Momi ta zauna ta gaida ta, gaisuwa suka yi mai kyawu. Momi ta janyo ta jikinta ta kwantar da kanta akan kafaɗunta ta ce, "Farida, har yanzu baki bar labarin garinku ba." Farida ta kuma lafewa a jikin mahaifiyarta ta fara zaro zance kamar an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Tun daga ranar da suka tafi ta fara bata labarin in details, hatta ɗakin da ta yi rayuwa a ciki sai ta kwatanta mata yadda ɗakin yake. Ta ƙara da cewa, "Momi, in kin ganni a sisi ba za ki siya ba. Rayuwa na yi cikin ƙasƙanci da musgunawa. Abinci kafin in samu in ci sai na yi sa'a. Da aban gwamma a bawa karnuka. Kin san ma me na tuna lokacin da ya ƙwace abinci na ya bawa karnuka?" Bata jira amsar Momi ba ta ci gaba da cewa, "Lokacin da na ƙwace abincin su Malam Idi na zuba wa karnuka, na tuna ban ma ji haushin cin ba, na ce abin da na yi ne aka min. Na ce ƙila zafin da na ji a lokacin bai kai zafin da suka ji ba. Gaskiya na yi kuskure a rayuwa na, Momi, da ban je Ishiyalango ba. Ƙila da har yanzu ina nan da banzan halina. Rayuwa kam na gan shi kala kala.
Momi na kallon fuskar ‘yarta cikin matuƙar ƙauna, ta share mata guntun hawaye da ya zubo mata, ta ce, "Komai ya wuce yanzu. Yanzu kina gida, kin dawo cikin gatanki, ba wanda ya isa miki wani abu yanzu. Farida, rayuwa da kika gani sirri ne. Duk halin da mutum ya sami kanshi a ciki ya gode wa Ubangijinsa. Yanzu abin da nake fatan gani shine in ga kin yi aure, kina zaune da mijinki lafiya. Ki mishi biyayya, ki so shi, ki so iyayen shi kuma da ƴan uwansa. Sannan ina son ki sani dole sai kin zama mai haƙuri saboda wannan tabo da yake jikinki za a yi ta sukanki babu adadi. Shamsuddin mijin aure ne, duk da abin da kika yi mishi ya nuna cewa ke ɗin dai yake so. Halin asalinki, sanin asalinki da halinki bai sa ya canza komai a cikin son da yake miki ba. Don haka ina baki shawara, ko da ba kya son Shamsuddin, ki aure shi a haka, ki kuma zauna da shi da zuciya ɗaya, sai ki ga Allah ya saka miki da son shi. Rashin haƙuri da kika yi da mu da ƴan uwanki da kuma halin da kika ga kika wa mutane a waje ya janyo miki matsala da kika shiga a baya. Rayuwa yana zuwa maka ne yanda Allah ya tsara maka, kuma ba baka isa ka canza ba ko kai wane ne. Bari in gaya miki wani sirri na da ban taɓa faɗa wa kowa ba a duniyan nan. Farida, tunda na auri dadinki ban taɓa son shi ba, ko da na minti ɗaya ne. Amma ina zaune da shi lafiya lau, duk wanda zai gan mu zai ɗauka muna tsananin son juna ne. Wallahi Farida, ban taɓa son shi ba, duk da ƙoƙarin da na yi ta yi in saka wa zuciya na son shi na kasa. Amma da yake na yi haƙuri, haka kuma shine zaɓi mafi alkhairi a gare ni. Muna zaune lafiya lau, ga yaranmu, ga riƙon da ya yi miki wanda ma da wahala a samu wanda zai miki haka. Dadi da ya jima a bakin ƙofa yana son shigowa ya ji suna magana, ya dakata, ya zaro ido waje a hankali, ya janye hannuwan shi daga abun buɗe ƙofa, ya juya ya bar wajen. Ɗaki ya shiga cikin sassafar tafiya kamar ma wanda maƙwai ya fashewa a ciki. Yana shiga ya mayar da ƙofan ya rufe tare da faɗawa kan gado yana mayar da numfarfashi a hankali. Ya san cewa Amina ba ta son shi, amma bai taɓa tunanin cewa rashin son da take mishi ya kai nan ba. Ya ɗauka ko yaya ne zuwa yanzu tana son shi. Dafe goshin shi yayi da hannuwa biyu don jin kanshi na ta farfasa kamar ma an watsa mishi ruwan zafi a ciki. Gabaki ɗaya jijiyan kanshi ya miƙe samɓal, wani zazzafan zazzaɓi mai zafi ne ya rufe shi. Ya kwanta rigingine hannayen shi a kai, a hankali ya runtse idanuwan shi, wasu zafafan hawaye suka zubo. Ya dafa ƙirjin shi da hannuwa ɗaya, ɗayan hannun kuma na kan shi. Wani irin yanayi ne yake ciki mara misaltuwa. Ya jima da sanin cewa Amina ba ta son shi, bai kamata yi mamakin jin haka daga bakinta ba. Abun mamakin kuma sai abun ya buge shi fiye ma da inda yake tsammani a da. Ya jima sosai a kwance cikin tsarin damuwa da neman mafita. Hajiya Amina ta kamo hannun Farida ta ci gaba da magana. Kin ga rayuwa sirri ce, duk wanda kika gani a duniyan nan yana da matsala a rayuwar shi, one way or the other. Ana son duk musulmin ƙwarai ya kasance mai karɓan ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Alhamdulillah, I'm really happy, dan ma babu abin da zan ce wa wa'adinku. Babu wani abin da zan ce wa dadinku. Ya min abin da har abada ba zan taɓa mantawa ba. Ba zan taɓa mishi butulci ba, zan zauna da shi har ƙarshen rayuwana, kuma ina fatan ya kasance mijina har aljanna, don shi ɗin mutum ne har mutum. Ban san yadda zan kwatanta miki halaccin shi ba. Farida ta tallafo fuskar mahaifiyarta cikin tausayawa ta ce, "Momi, ba kya son daɗi kuma ma kika yi haƙuri kika zauna da shi shekaru wajen 20 ba tare da wani ya gane ba? Yanzu haka zaki ci gaba da zama cikin kunci da tarin damuwa tare da rashin ƙauna a tsakankaninki da wanda kike aure? Anya momi, hakan ba cutar da kanki kike ba?" Momi ta yi gajeren murmushi ta ce, "Ba cutar da kaina ba, sai dai kan sadaukarwa. Halacci da daɗin ku ya yi min, zan iya sadaukar da rayuwata gaba ɗaya gare shi ba soyayya ko farin ciki. Abin da zan yi in saka mishi babu shi a rayuwa, don duk abin da ya mini ba zan taɓa yi masa makamancin haka ba. Ya so ni lokacin da hatta iyayena suka guje ni, ya ƙaunace ni duk tarin laifin da na aikata, ya janyo ni jikin shi baya ƙyarata ko hantarata. Ya rungumi ‘yar da na haifa bisa ƙaddara ya riƙe kamar nashi, ya so ta fiye ma da inda ya so wanda ya haifa da kanshi. Daidai da rana ɗaya bai taɓa bani reason to cry ba. He always give me a shoulder to cry on. Haka ke ma bai taɓa baki duk abin da kike so, yana ƙoƙarin ganin ya wadata ki da shi tun kafin ki tambaye me zai ce. Tun kafin ki tambaya me zai wadatar da ke da duk abin da zaki nema. Me zan ce mishi Farida? Me zan yi mishi in saka mishi? Babu. Zan ci gaba ne da addu'a a gare shi har ƙarshen rayuwana. Zan ci gaba da tursasa zuciyana in zauna da shi in bashi farin ciki da yake da buƙata ko da ni zan kasance cikin ƙunci.
Alhamdulillahi, burina ya fara cika tunda kin ga mahaifinki, gashi har kin yi sanadiyya ya karɓi musulunci har kin dawo da shi. Sannan alhamdulillahi Farida ta natsu ta dawo yar da kowace uwa za ta yi alfahari da ita. Don haka Farida, abin da ya rage min a rayuwa shine in ga aurenki da Fa'iza. Ko a wannan kawai burina ya gama cika. Don na san cewa babu wani farin ciki da zan yi a gaba, kawai dai in zauna ne, bana jin zan kuma kasancewa cikin wani farin ciki a duniyan nan. Tun da daɗewa farin ciki na ya mutu, na jima da binne shi, ku ne kawai sauran rayuwana. Hawaye ya zubo mata don jin wani azababben suyan da zuciyarta ke yi mata. Farida ta saka hannuwa ta share mata hawayen fuskanta ta ce, "Momi, yau har gobe kina son baba. Na sani kina son babana, kin kasa mantawa da soyayyen shi. Ba kuma za ki iya son wani bayan shi ba, duk ƙoƙarin yin hakan da za ki." Momi ta girgiza mata kai ta ce, "Ba na son sake jin wannan magana daga bakinki, ban ce ba." Farida ta ce, "Haka ne Momi. Ai shi so ba kai ne mai sakawa kanka ba, Allah ne mai saka maka. Son wanda ya ga dama baka da daman cirewa. Wannan shine gaskiya, amma ba yanda muka iya da hakan, dole zaki daure ki ci gaba da zama da Daddy har ƙarshen rayuwa ki. Ba na son mu zama butulu a wajen shi. Mu bar wannan zancen daga yanzu har abada, kuma please Mommy, ba na son kina sakawa ranki damuwa akan komai. Force yourself and be happy. Happiness is free." Momi ta yi murmushi da bai kai zuciya ba ta ce, "Farida, in kina son in yi farin ciki ki amince da Shamsuddin a matsayin mijin da zaki aura. Ina da burin haɗa aurenki da na Fa'iza nan da wata 2, da fatan dai zaki ban wannan damar kuma ba za ki taɓa bani kunya ba." Farida ta damƙe hannuwan mahaifiyarta ta ce, "Momi, ina jin ki ne kawai dai tun ɗazun. Kin san son da nake wa Shamsuddin kuwa? Sosai nake son shi Momi, ba ma sai kin roƙe ni ba. Tun kafin tafiya na na kamu da son shi. Amma wani iko ya hana ni bawa zuciyata natsuwa da zan gane hakan, sai ma daga baya na gane hakan. So please dan Allah kar ki ɗaga hankalinki akan wannan, ina son shi sosai kuma shi zan aura insha Allahu. Sannan na yi alƙawarin zama mace ta gari a gare shi." Alhamdulillahi, Momi ta faɗa cikin jin daɗi, ta ƙara da cewa, "Ai Shamsuddin ya cancanci a so shi. Ba duk namiji ba ne zai wa mace sadaukarwa da Shamsuddin ya yi. Duk da ya san komai game da ke, bai taɓa jin zai fasa aurenki ba." Farida ta ce, "Momi, ni ma har mamaki nake ji. Kar ki so ki ga mutunta ni da yake yi ya kama kamar ma inda yake yi tun farko ya mafi. Ba wani nuna kyama ko ƙasƙantar da ni da yake, duk da ya ganni a wannan yanayi da zai iya raina min ko ma ya tsane ni. Momi, ina son Shamsuddin ba kaɗan ba." Sosai momin ta ji daɗin maganar ‘yar tata, "Allah ya muku albarka," ta faɗa cikin jin daɗi. Faiza ce ta shigo da sallama, ta nemi waje a ƙasa inda suke zaune, ta ranƙofo ta yi kaɗan ta gaishe da mahaifiyar tata. Bayan sun gama gaisawa ta juyo wajen Farida ta ce, "Yaya Farida, an tashi lafiya? Ya ƙarfin jikin naki?" Farida ta ce, "Lafiya lau Fa'iza, ya gida, ya shirye-shirye? Ashe Mr. Right ya zo, shine ma ko labarin ma shi bai aban ba, yaushe ma za ki kawo min shi mu gaisa?" Fa'iza ta sunkuyar da kanta cikin kunya da kuma tunanin yayar tata ya za ta ji in ta san cewa wanda ya so aurenta ne zai aure ta yanzu. Ta ce, "Za ki gan shi soon, zai zo har gida ya gaishe ki in ya dawo ma, dan ma baya gare kin gama shi yasa bai zo ba." Farida ta girgiza kai cikin gamsuwa ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya dawo da shi lafiya. Me sunan shi?" Fa'iza ta yi saurin basar da tambayan Farida ta ce, "Ya Farida, ya kamata fa ki je ki fito mana da ya Shamsuddin nan mu sha biki." Farida ta ce, "Allah ya zaba mana abin da shine yafi alkhairi." Tare suka miƙe zuwa kicin don hana abin da za su karya da shi. Don haɗa abin da za su karya da shi. Kasancewar ran Juma'a ne, Fa'iza za ta je ita kuma makaranta. Bayan sun haɗa abin karyawa duk suka yi wanka suka shirya, masu zuwa makaranta dai da uniform ɗin. Fa'iza da Fahad kuma da ke a jami'a suke, suna zuwa cikin shiga mai kyawu. Zaune suke a dining table, Momi ta miƙe ta ce, "Bari in leƙa babanku, na je shi shiru yau." Ta ƙara shi magana tare da yin ɗakin shi. Da sallama ta shiga ɗakin, yana kwance idanuwan shi na kallon sama a rufe, duk da ma ba bacci yake ba amma kan ya rufe su kirif, baya ma son buɗe su. Kan gadon ta nufa, ta kai hannuwa a hankali ta kama hannuwan shi ta ji yayi jin hannun nashi ta yayi raurau, ta yi saurin cire hannuwanta ta ce, "Alhaji, lafiya? Me yasa me ka haka? Kamar da zazzaɓi a jikinka ko?" A hankali ya buɗe idanuwan shi da ya kaɗa yayi jajiri ya zuba a kanta sosai, ya zuba mata ido kamar ma yana son karanto wani abu akan fuskanta. Ta rikice sosai, ta riƙe masa hannuwa, ta kai hannuwanta kuma wuyan shi, nan ma zafi ta kama. Ta jingina jikin shi da gado, ta saka mishi filo a baya.
Bari in kawo maka abinci ka ci ko sai ka sha magani, akwai zazzaɓi a jikinka. Tana gama faɗa haka kawai ta yi waje. Shi kuwa raka ta yi da idanuwa har ta fice a ɗakin. Ya sauke ajiyar zuciya tare da barin idanuwan shi a bakin ƙofa. Bayan 'yan mintuna ne ta shigo da tire a hannunta har kan gado ta hau ta haɗa mishi tea, sanda ma ta saisaita kanta a bakin ƙofa ta ji yayi zafi. Sai da ta saita kai bakinta ta ji ma yayi zafi kafin nan ta kai bakin shi. Wannan ɗabi'ar ta ne, ko da yaushe in har za ta bashi tea ko wani abu mai zafi to sai ta tabbatar ba zai ƙona shi ba tukun. Sai ta tabbatar da zafin yayi daidai. A baki ta dinga bashi tea ɗin har ma ya shanye, ko motsi ta yi sai ya motsa idanun shi ya raka ta da ido har ta gama. Bashi abinci ta yi. Saboda haka dama kuma wannan ba wani abu ba ne, is a normal thing a wajen shi ba. Bashi abinci wannan sabonta ne. Amina tana bashi kulawa sosai wanda duk wanda zai gan su tare ko ya ga inda take nan nan da shi zai ɗauka ma ba ƙaramin son shi take ba. Ko shi ma ya tabbatar da cewa tana bashi kulawa da ya kamata. Ya amince da kulawanta gare shi, matsalar shine yana yawan ganin ta cikin damuwa duk da ƙoƙarin ɓoyewa da take yi. Hakan ya sa ya saka ido sosai sai ya gane cewa ma ba ta cikin kwanciyar hankali sam. Tana matuƙar ƙoƙarin ɓoyewa, sai dai kan yau da gobe ya wuce wasa kuma ma aka ce ma'aurata. Ya fara lura ne daga wajen saduwan aurensu, sam ma ba ta taɓa gamsuwa kuma ba ta jin daɗi, sai dai ta daure kawai ta nuna mishi tana son don ya samu biyan buƙata. Sannan sau da dama zai kama ta tana kuka, in ya tambaye ta sai ta ce tun laifin da ta aikata ne. Ya daɗe yana lura da ita kafin ya yadda cewa babu soyayyen shi a zuciyanta. Ya yi tunanin ƙaunar da ke tsakankaninsu zai iya riƙe aure, sannan yana ganin kamar a hankali za ta koyi son shi, sai ga shi kan yau da kunnen shi ya jiye mishi abun da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. Hure mishi iska a fuska ta yi tare da cewa, Ya dai wannan kallon fa, sai ka ce yau ma ka fara gani na, ko dai na canza ne?" Ya lumshe idanuwan shi a hankali ya kuma buɗe su a hankali, still dai bai ce mata komai ba. Ta balle paracetamol guda biyu, ta zuba ruwa a kwaf, ta watsa mishi maganin a baki, ta kai ruwan bakin shi ta ce tare da buɗe bakinta kamar ma tana ba wa yaro magani. Inda sabo ya saba, don haka ma take mishi duk lokacin da za ta bashi wani abu. Buɗe bakin yayi ya haɗiye maganin, ta ajiye tire da kwaf ɗin a ƙasa, ta haura gadon ta kwanta tare da ɗora kanta a ƙirjin shi cikin kulawa ta ce, "Oya ban labari, me ke damunka?" Wani abu ya tsikare shi a ƙahon zuciya, ji yake kamar ma ya fashe da kuka. Ina ma a ce wannan kulawa da take bashi har cikin ranta ne. Kenan tana daurewa ne ta yi mishi waɗannan abubuwan kulawa. Is she pretending? Ya tambaye kanshi. Haka kawai da ya tsinci kanshi da girgiza kai ya ce inda pretending ne da ya daɗe ma da ganewa, tunda dai zama su kai mai yawa. Kenan yana cikin biyayyan aure da take yi kenan, ba wai soyayya ba. Ya jima sosai yana kokawa da zuciyar shi wajen nemo mafita ma rayuwarsu. Hannun shi ya kai saman kanta da ke kan ƙirjin shi ya kwantar da kan sosai yana shafawa, bai san lokacin da ya ji zazzafan hawaye yana zirarowa daga kurmin idanuwansa ba. Haka kawai sai ta ji wani babu daɗi. Yar tsikar jikinta ya tashi. Ta ji kamar ma zuciyarta ma bai kyauta mata ba, bai kamata aƙalla ba ƙasar ba ma zuciyarta bai mata adalci ba. Da ya kasa son wanda ma ya zame mata garkuwa a rayuwa. Da a ce ana saka soyayya na dole, da soyayyar mijinta za ta ɗebo ta cika shi fam a zuciyanta. A haka bacci ya yi nasarar ɗaukanta, shi kuwa tunani ya ci gaba da yi yana ƙare mata kallo. Haka kawai sai ya tsinkayo kanshi da leƙa fuskanta, ya yi ajiyan zuciya har ta tashi don kanta. Zuba mishi ido ta yi ta ce, "Kaga ni na zo jinya ma har na yi bacci ma mai na ma yi bacci mai jinyan ma bai yi ba." Ta miƙe ta haɗa mishi ruwan wanka, ta zuba mishi turaren wanka masu sanyin ƙamshi. Ta dawo ɗakin ta kama hannuwan shi ta ce, "Mu je ka watsa ruwa, za ka ji daɗin jikinka sosai, na ga ma zazzaɓin ya ɗan sauka ko?" Binta yake kamar mara raƙumi da akala har bayan gida ta taimaka mishi ya cire kayan jikin shi ya shiga bathtub ɗin kafin nan ta fito tare da rufe mishi bayan gida. Zama ta yi a bakin gado ta zabga uban tagumi tana tunani kala-kala, haka ya fita ya tarar da ita. Ya girgiza kai yana jin babu daɗi a zuciyar shi. Tun daga lokacin Alhaji Almustapha ya rage walwala a gidan shi. Sai bin matar shi da ido da ya zame mishi jiki zuwa yanzu. Ta same shi da wani yammaci ta ce, "Ni ko Alhaji ban gane sauyin da ka samu ba. Ko na maka wani laifi ne?" Ya keɓe baki tare da girgiza kai ce, "Ko ɗaya, me zaki min Aminatu na?" Ta turo baki ta ce, "Ai kai ne na ga gaba ɗaya ma ka canza, ka rage walwala, ni gani ne ma kamar ma ka daina sona ko haushi na kake ji oho. Ga wani kallon da kake yawan bina da shi wanda ma bana so yana saka ni tsarguwa.
Kallon ya fi kama ma da kallon tuhuma. Don Allah ka gaya min in wani abun ne na maka sai in baka haƙuri. Ya janyo ta jikin shi ya rungumo ta kamar ma inda ya samu saran, kamar inda ya raba kanshi da yin haka na kwana 2, ya ce, babu abin da kika min Amina, gani nake kamar ni ne na yi miki wani abu, kamar ma ina cutar da ke. Ai da sauri ta ɗago da kanta ta zuba mishi tare da fara girgiza kai ta ce, don Allah kar ka yi wannan tunanin, baka taɓa cutar da ni ba, don Allah ka daina, ka kore shi daga cikin ranka kaji. In ma ban da ɗumbin alkhairin ka gare ni, babu abin da ka taɓa min na cutarwa ko kuntatawa, don Allah ka daina wannan tunanin kaji. Kina so na? Tambayan da ya jefa mata kenan babu zato babu tsammani. Fitan tambayan yayi daidai da bugawan da zuciyarta yi da ƙarfi, dam dam yawo harbawa. Zuba mata ido yana kuna son ku jira ci gaba da karantowa kuma zan dakata a nan wuri kuma a tabi da ke haƙuri. Ba zan ci gaba da wannan karatun ba, a nan wurin zan dakata sai mu a littafi na gaba da jin yadda za ta kasance. Kun ji ko? Ku bi littafi na gaba fa. Amsan kina so na ɗan yana da a can ka ji sofin nan fa sun sufa fa. Amma suna yin soyayya. Ai yara ta.